Baba Suda, Sarkin Labari.
A cikin shirin namu na yau, za ku ji yadda al'umma suka fara kukansu na farko a hannun sabuwar gwamnati, wai kare a hannun kura, tsadar fetur da malam talaka.
Farashin nan yau ya koma ₦550.
Washe shugaban ƙasa ne ya fara kalaman tun a ranar rantsuwa, su kuma masu gidajen mai suka ɗauka suka yafa, dama ta samu, ₦500 da ɗoriya. Ɗalibai su ma sun yi koken kuɗin mota ya ƙaru.
Ko ka tari mota, yadda ake ba kuɗin mota baya isar ka.
Direbobi kuwa sun ce har sun yi ƙarin farashin abin hawa tunda babu yadda za su.
Gaskiya na ƙara, na sha mai tsada kuma ya kamata a nima in san da zan wannan in fita.
Masu fashin baki kuwa sun ce wai laifin na shugabanni ne da suka ƙyale su suna cin karensu babu babbaka.
A duba a gani idan da akwai man fetur ya rufe baya saidawa, a hukunta shi.
Ba ma fa su kaɗai ba ne, akwai fannin nan namu na yankan ƙauna har ma da kimiyyar duniyar bil'adama. Ku dai kawai ku dakace mu. Marabanmu. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, Zainab. Aminu Bako riƙe muku sallama ta cikin wani sabon shirin na
Baba Suda, Sarkin Labari.
Kafin mu shiga cikin shirin namu na yau, za mu fara leƙawa ɗakin labarai domin karɓa a taƙaice daga bakin Aisha Shehu Kabara.
Rundunar tsaro ta Civil Defense da ke nan Kano ta ce ta samu labarin yadda wasu gidajen mai ke karkatar da man suna siyarwa masu kasuwancin bayan fage cikin dare maimakon ɗaiɗaikun mutane. Mai magana da yawon rundunar DSC Ibrahim Idris Abdullahi ne ya bayyana hakan ta cikin wani saƙon murya da ya aiko wa gidan rediyon Dala. A haka kuma shugaban hukumar a nan Kano ya tura jami'ansu don bincika tare da ɗaukar matakin da ya dace. Babbar kotun shari'ar musulunci mai lamba 1 da ke zamanta a jihar Bauchi ta baiwa rundunar 'yan sandan jihar umarnin ta kamo shahararren malamin nan da kalamansa ke jawo cece kuce, Sheikh Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi. Daga sashen labarai, Aisha Shehu Kabara.
Sai kuma saƙon jigon rahotannin shirin namu na jiya wanda ya kalli al'adar sanya abokan ango cingam a baki da amarya take yi bayan an ɗaura aure a ƙauyen Zazai da ke ƙaramar hukumar Azaren jihar Bauchi, daga bakin Aisha Ibrahim Abdul.
Tabɗijan ina tsaye haka ta faru ba wannan maganar daga Sagir Saga 'yar gaya. Mu dai Kanawa al'adunmu sai dai hamdala. Sako daga Jabir AS Fulani Bunkure. Ni dai gaskiya ba zai yiwu ba matata ta ba wani ƙato abu a baki. A saƙon Usman Khalid Gurjiya. To fa abokan ango kun taɓa, ango yana tsaye hakan ke faruwa. Sako daga Lubabatu Baby. Gaskiya wannan al'adar ba ta yi ba saboda ta saɓa wa shari'ar musulunci, inji Usman Mamus Gunduwawa. Shi kuwa saƙon Ismail Lulu Boys cewa ya gaskiya ni abin ya burge ni. Lallai fa Allah ɗaya gari bamban, su kuma irin tasa al'adar kenan. In ji Hassana ya hayafan shekara.
Na gaida Indo. Jigon rahotanninmu na wannan rana kuma zai yi duba ne akan cire tallafin man fetur da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya bayyana ta cikin jawabinsa a lokacin da ya karɓi mulki. Su kuma masu gidajen mai kamar suna jira yana faɗar haka sai wasu suka rufe gidajen nasu, wasu kuma suka yi ƙarin farashi. Bayan sun buɗe gidajen man nasu, kwatsam kuma sai gashi yau an wayi gari da ƙarin kuɗi ya yi tashin goron zabi sosai, kusan ninki uku a kusan gaba ɗaya gidajen man a safiyar wannan rana. Sai dai wasu majiyoyi masu tushe sun bayyana mana cewa wai a can sama inda ake dako man su ma suka samu ƙari, shi yasa su ma gidajen man suka ƙara, saboda takarda ta fita cewa kowace shiya da jiha kuɗin da za a siyar mata man daga gwamnati daidai da nisan da take tsakanin shiyar da kuma wurin dakon man. Kuma yawan farashin yana farawa ne daga kan ₦550 zuwa sama. Amma sai dai abin tambaya a nan shine duk gidajen man nan da suka yi wannan ƙarin a yanzu sun ɗauko sabon ne ko kuwa dai kawai daman jira suke an wasa wuƙan kawai kaɗan ake jira a yanki jinin malam talaka. Tunda dai man nan ba zai zo daga can a kwana ɗaya ba ko kuma yini ɗaya. Tunda dai shugaban ƙasa ya yi magana ne a ranar Litinin. Amma ba mu sani ba watakila ko jirgin sama yanzu ya fara dakon man fetur ɗin daga can Depot zuwa nan jihar Kano. To kuwa in dai ba haka ba, man nan da ake siyarwa a yanzu dama akwai shi a ƙasa, ba wai sabo aka siyo ba a 'yan kwanakin nan. Kuma ma in ba wannan ba, to ai shugaban kamfanin NNPC Mele Kyari ma ya yi magana cewa akwai wadataccen mai a ƙasar nan da zai isar har watannin gaba. To yana ina a yanzu, ko kuwa dai shi ma har ya ƙare yanzu an tace wani. Tunda dai ai majiya mai ƙarfi daga tushen masu tacewan ko mu ce depot ɗin sun ce abin tsoho ne, amma su a yanzu duk masu gidajen man da suke sayarwa Sun ce ai sabo ne. To kaga kenan ƙwarya sama ce take dukan ta ƙasa, ƙarshe kuma duk su haɗe su turmushe malam talaka. Shi da yake can ƙasa, mai kuɗi ya yi ta ƙara zama akan mai kuɗinsu da haƙƙin malam talaka, shi kwa malam talakan kullum ya ta ƙara talauci. Fetur ya tsada, abin hawa ya tashi, farashin kayayyaki su ma kaji an ce sun tashi. Kuma hukumomin gwamnati masu alhakin daƙile abin duk sun naɗe hannayensu. To wai yaya ake son talaka su yi ne? Daga wannan sai wannan. Wai shin idan dai har talaka bai samu sauƙi a man fetur wanda zai taimaka ya samu abincin gida ba, ya ɗan sauko, tunda dai har yanzu boda tana nan a garkame. To sai kuma ta ina zai samu ya taimaki kanshi? Bare kuma wannan fetur ma da har masu kuɗin ma ba zai bari ba. Dan su ma suna ta ƙorafi a kai, tunda dai ya taɓa kowa. Zumunci ma zai nemi ya yi ƙaranci sakamakon hakan. To wai yaya al'umma suka kalli wannan yanayi da aka wayi gari da shi? Wakilinmu Mudrakata Alkasim Gano ya zagaya cikin al'umma domin jiyo mana ra'ayoyinsu.
Farashin nan yau ya koma ₦550. Farashin ba iri ɗaya ba ne da na jiya. Harkar ba Allah.
Haka ganin ina zuwa ƙofar ruwa. Zan iya ba da 200 a kai ne. Amma yanzu abu ya kaga zuwa anjima ba ma mu san me zai faru ba.
Na hau abun hawa.
Nawa ka biya?
Daga Ɗan Maliki zuwa gidan zu 150 na biya. Sakamakon da ina biyan ₦100, ₦80.
'Yan kasuwa ne. Yanayin nan inda ka ji zaka ji al'umma kawai ko kasuwa. Domin man nan gaskiya ka san shine kusan jigo akan komai na rayuwa.
Su ma fa masu a daidaita sahu sun bayyana wa wakilin namu yadda suka ji a magana mai kama da ƙorafi, inda suka ce su a yanzu ma har farashi ya canza.
Jiya ma na sha mai, a dai yau da ya fita shi, yau na siya shi 550.
Kai ma to da kake ɗaukar fasinja ka ƙara musu?
Gaskiya na ƙara, na sha mai tsada kuma ya kamata a nima in san da zan wannan in fita.
530.
To iya gidan man da ka je ne 530 ko kowanne gidan mai haka yake?
Kusan kowanne, wani ma ya haura haka, wani da 50, wani da 40, wani dai har da 50 da 60 da haka ana shi. A gaskiya ina ƙarawa. Wani ya hau, wani ba ya hau ba. Wanda muke ƙarawa gaskiya ba kusan ba riba ba a wuce dai 20 50.
To zumunci dai zai yi wahala kenan da alama, da ana ɗan rarrafawa a yi a samu lada, amma yanzu komai ya hau, to Allah ya kawo mana sauƙi. Su ma masu ababen hawa na gida da ake ganin kamar ba zai taɓa su ba, tunda ana wa mai mota kallon alhaji, sun ce ba haka abin yake ba, su ma dole za su ji a jikinsu.
Na siya a farashin 380 mai.
To a yau fa?
Yau kuma 550. To abin da ya gaskiya babu da duba da cewa yanayin yadda al'amuran suka canza lokaci guda ba tare da an ba da wani dan lokaci ba. Kana ji gwamnati tana cewa ba ta da kuɗi balle ko mutanen gari?
100 na samu ƙari.
Da kuma nawa kake sayan shi?
Eh, 700. Sai gidan mai sai na 500 kuma a gala a tanki na.
A cikin tanki.
Eh, bala yin full tanki kawai dai sai 500 kawai suke tafiya ta. Ko yanzu in dai gidan mai akwai 500 ɗin zan bayar dai abin da ya samu ai kawai tunda harkar mu yawo muke kawai in ya ƙare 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 ƙara kawai 500 dai kenan.
Masu lodi zuwa wasu garuruwan da ƙauyukan sun ce abin ya shafe su suma.
Ba daɗin jin lamarin gaba ɗaya tunda dai a abubuwan da muke samu da yanzu in ka tantance ba za ka samu wani abin kirki ba tsakanin da Allah. Kuma game da ƙungiyar mu ta Kano Line, mu raba da gida tun shekaran jiya. Na dawo daga Abuja shekaran jiya, an zuba mana fasinja akan 3,500 biyar. To ɗazu ma waya muke mu ji me aka ɗauka a gida, duk wanda muke yawon su ko ba su shigo gidan ba. Abin da ya mai yanzu 580 haka na sha mai na 7,000 ne lita 12.7 a yau ɗin yanzu nan. To kaga da dai na muka loda za ka samu kamar 40,000 zuwa Abuja, 40,500 bayan sun cire 10% ɗinsu da komai da komai. To amma haka yanzu ba ta samu ba, in dai akan haka za su ɗauka an zuba ma mutum 15, kaga me za ka samu a ciki.
Wakilin namu ya haɗu da wasu 'yan makaranta da suka dawo daga makarantar, ya tambaye su ko a yau ya kuɗin mota yake, an yi musu ƙari ko kuwa, sai suka ce ai fa sun samu ƙari.
Gaskiya dai abin bai mana daɗi ba saboda kaga ba ma samun mota. Ko ka tari mota yadda ake ba kuɗin mota baya isar ka in ka je ma makarantar wajen dawowa ko kuma wajen tafiya dan adaidaita ba sa son ɗauka. Yanzu ma abun ya ƙara yin yawa saboda wannan ƙarin kuɗin mai da aka samu. Kaga dai da ana ɗaukar mu 30 30, amma yanzu abun ma ya kai 50, wani sa'in ma har fin 50 sai a ce maka 50 na biya daga nan gidan maza zuwa Sharaɗa, kuma ma da uniform. Wasu ma cewa aka yi bai 70 su baya. Hakan ma sai da muka ce dan Allah aka taimaka mana.
Gaskiya mun ji babu daɗi saboda kaga yanayin rayuwar nan sai a hankali, kowa faɗi tashi yake. Wannan mu ma kuma muna ɗan sa muna biyan 20 haka 30 ana taimaka mana.
To yanzu a yau nawa kuka yi?
A 50 50 muka je. Yanayin rayuwar nan sai a hankula kan.
To yanzu abin har da 'yan makaranta ma sai da suka fuskanci wannan ƙari. Ai su abin a tausaya musu ne ko kyauta ma a ɗauko su. To wai ina motocin da aka tanada ne don ɗebo wannan ɗaliban na jihar Kano? Comrade Bello Basi Fagge mai gwagwarmaya ne kan al'amuran yau da kullum. Ya ce tuni daman babu wani zancen tallafi tintini, inda ya ce gwamnatin tarayya ce kanwa uwar gami wannan wahalar da ake ciki.
Shi kansa tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya tabbatar da cewa babu wani abu da sunan tallafi a man Najeriya, ba wani abu ba ne illa zalunci da kuma tauye haƙƙin talaka. Aka dawo ana maganar tallafi da sunan under recovery. Kin ga dai wancan zargin na farko da yayi ya tabbata cewa babu maganar tallafi a man Najeriya, sai dai issue na cin hanci da rashawa. Kowa ya sani cewa babu wanda yake da laifi akan wannan abin illa shi kansa sabon shugaban ƙasar Najeriya, wato shi Ahmad Bola Tinubu. Bai kamata a matsayinsa na gogagge wanda ya yi mulkin jiha kamar Legas, wanda ya zauna a majalisar dattawa tsawon shekaru, ya san kisa da kisisinar masu sai da man fetur a ƙasar nan, ai ya san irin wannan maganar babu abin da za ta haifar sai irin wannan abin. Kin ga dai magana ce wacce aka yi ta a cikin mintuna ba su wuce ɗaya ba, amma ta haifar da matsaloli na wajen kwana 3 yau ana cikin bala'i a cikin ƙasar nan.
Ya ƙara da cewa kamata ya a ce kowane gwamnan jiha ya saka baki su umarci daraktocin hukumomi kamar na su DPR ko anti-corruption su bincika kowane gidan mai akan yadda suke siyar da mai da waɗanda suka kulle gidajen nasu.
Hukumar anti-corruption ai koda a ce an cire shugaban sakamakon shigowar sabuwar gwamnati, ai ba za a rasa daraktan da zai kula da hukumar na riƙon ƙwarya kafin a kawo sabon shugaba ba. Kamata ya a ce shi sabon gwamnan jihar Kano, wato Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya umarci wannan daraktan kan cewa a bincika kowane gidan mai da yake jihar Kano, a duba a gani idan da akwai man fetur ya rufe baya saidawa, a hukunta shi, doka ce aiki a kanta. Amma bai kamata a ce an kau da kai kawai kowa ya yi shiru ana azabtar da mutane ba. Sannan issue na DPR da kike magana, ai babu wanda zai ba da umarnin DPR ta tsaya ta abin da ya kamata illa shi wanda ya furta maganar, wato sabon shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu. Me isa bai sanar da su ya ba su instruction kan cewa su bibi kowane gidan mai a tabbatar an yi abin da ya kamata? Kuma kafin ya maganar, in ma da akwai dabaru na gudanar da shugabanci, kamata ya tabbatar cewa kowane man fetur da yake NNPC ya riga ya ƙare ga baki ɗayansa kafin a sako sabo a daidai wannan lokacin, sai ya faɗi wannan maganar da kuma sabon farashin da man zai shigo da shi.
Sai dai a hannu guda kuma hukumar Civil Defense a nan jihar Kano ta bakin mai magana da yawunta Ibrahim Idris Abdullahi ya ce jami'an su sun fara aiki domin kama irin waɗannan gidajen man. Ko da dai har yanzu ba mu ji wanda ya ce ya ga jami'an suna yin aikin ba.
Waɗansu su kuma suna ɓoyewa, inda daga bisani da daddare kan sayar ma da 'yan bumburutu, 'yan cuwa-cuwa kenan, a jarkoki da drum drum. To wannan rahoto ya zo mana, kuma kwamandant ɗinmu na jiha mai girma kwamandanta Muhammad Lawal Falala tuni ya umarci jami'anmu waɗanda ke aiki da sashen da ke ƙoƙarin ɓarnata kadarorin gwamnati da kuma kula da sha'ani da ya shafi harkokin mai, ya umarce su da su ci gaba da kewayawa da zagayawa gidajen ire-iren waɗannan gidajen mayuka a duka faɗin jihar Kano domin daƙile wannan aniya wadda ba mai kyau ba ce. Kuma duk wanda bayani ya zo mana ana sayarwa da irin waɗannan 'yan cuwa-cuwa ba al'ummar da ya kamata a ce an sayarwa ba, tuni mai girma kwamandan ya ba da sahalewa kamar yadda ta ba mu iko ta ba mu dama, za mu kama waɗanda suke bayar da waɗannan mayuka ɗin masu 'yan cuwa-cuwa, mu kawo su hukumar mu mai duk binciken da ya kamata, sannan mu gurfanar da masu irin waɗannan halaye a gaban kuliya.
To ta kare dai ya ce wai mu gani a ƙasa lokacin da ake biki a gidansu. Allah Ubangiji ya sa a yi aikin na sosai, ba irin wanda za a rinka zagayawa ana aikin bayan gida ba, 'yan abubuwa da masu gidan man ba, domin dai su ma sauran hukumomin da ya kamata a ce sun fito wajen yin aikin kuma ba su fito ɗin ba, ba a san dalilin da ya hana su fitowar tasu ba, ko wataƙila su ma sun yi irin abin aikin bayan gidan ne, Allah masani. Talaka dai ya yi saranda yana ga Allah da ma'aiki, kuma yana gare ku mahukunta.
Wallahi shugabanni ku tuna, rabana ya yi ku, rabana ya yi mu, gara gamar ma hannunku, jan mu kuke bin ku muke, shin ina za ku da mu, ku tausaya mana haka nan. Allah ba za ya bar kowa ba.
To mu dai muna jira mun baza na mujiya, mun kuma ta da na zomo, mu ji mu gani ko mahukunta za su aiwatar a kai. Wannan labarin shine a matsayin jigon rahotannin shirin namu na wannan rana, wanda muke jiran ra'ayoyinku masu sauraro a kai ta lambar waya 08091144995, muna dakon ku. Amma kafin naku saƙon ya ƙara soga na babban jaka da Ahmad Garzali Yakubu da ya leƙa mana shafinmu na Facebook ya ɗauko mana muhawarar da aka tafka a kai.
Nura Isiyaku Haruna Ɗaure cewa yake su dai fata suke Allah ya kawo talaka sauƙi, yayin da Anas bin Malik yake cewa to haka na nuna rashin tausayi da rashin kishin ƙasa. Yusuf Abdulsalam Ibrahim ce Allah ka bi mana haƙƙin mu, ba yawa talaka adalci ba a ce kullum abu ɗaya. Yaya malam ƙofar na isa shi ma dai talakan ne ya ba shi tausayi.
Yake cewa talaka bawan Allah, ya kamata masu gidajen mai su ji tsoron Allah. Kabilu Rabiru Rume yake cewa babba Suda, ya kamata masu sayar da mai ji tsoron Allah, daga faɗan magana sai ku ƙara farashin mai, kowa ya mutsa sai ya yi kuɗi. To Allah dai kyauta ya kawo mana mafita, amin. Madaki Ibrahim ce ya ce kyakkyawar tambaya da Hausa kenan. Ya ce malam, yanzu ai ba mu da ta cewa, saboda gwamnatin da ta shuɗe dama sun ce sun shirya dukkan yadda waccan gwamnati mai zuwa za ta janye tallafin mai. To saboda Allah laifin wa za mu gani? Ni dai a na ra'ayin bana ganin laifin wannan gwamnati, na fi ganin laifin ta baya. Wannan shi ke wannan matsalar mummuni, in ji Rabi mai waya Limawa. Waɗannan kaɗan daga cikin saƙonnin masu sauraro kenan suka tafi akan wannan muhawara ta wannan rana. Ba kori gare ki.
Madalla da babban jaka da Allah ya kawo mana sauƙi. Da haka ne kuma za mu leƙa sashenmu na kasuwanci domin karɓar saƙonnin talla, ku dakace mu. Barkanmu da dawowa. Yanzu kuma za mu je ga wani rahoton gyara kayanka, ko mu ce idan gemun ɗan uwanka ya kama da wuta sai ka shafa wa naka ruwa. Domin kuwa a nan wani waliyin ango ne ya haɗu da masu sanan wayar salula lokacin da ake shirin ɗaurin auren wani ɗan yayansa tare da wasu mutane 10 a wani masallaci. Don jin ci gaban labarin ga jakada Hassan Mamuda Ya'u.
Tun da fari dai, mutumin mai suna Malam Aminu Zakariya Durumin Iya ya ce ya halarci ɗaurin auren ɗan yayan nasa ne cikin wani masallaci da ke nan Kano, wanda a daidai lokacin ya ɗauko sadakin auren da za a ɗaura 100,000 da kuɗin limami ₦5,000, inda a nan ne ya haɗu da masu ƙwacen waya wanda suka zare masa wayar tasa, da ma yadda aka zare wayoyin wasu mutane 10 a masallacin.
A haɗe suke da wayata da kuɗin liman 5,000. Na ɗauko sadakin 100,000 da 5,000 ɗin liman, miƙawa da zan an ɗauke min wayar aljihu. A lokacin na sanarwa da liman, na ce to ga abin da ya faru da walin yara. Aka buga wayar tana ringin, sai suka yi maza suka kashe. To bayan an fito daga ɗaurin auren sai mutane suka tare suka ce min ai ka ganin mu nan mu 10 da an sace mana waya. Gaba ɗaya a gurin. A cikin masallacin aka ɗauke. To ni daga nan sai na wuce banki na, duk da Wuce ne Asabar ne, na same su muka yi magana da customer care service, na ce ai blocking din account dina, saboda dama dai essence watakila suna so su yi amfani da wannan layin su zare min kuɗi.
Ya kuma ce yadda wasu masu kwacen wayoyi suka bullo da sabbin dabaru a halin yanzu, to sai mutane sun ƙara kulawa, kasancewar yanzu haka suna iya bin wasu masallatan Juma'a domin yin satar wayar ko kuma sane.
Abin da nake kira ga al'umma annabi, duk wanda zai je wani social gathering ko ɗaurin aure ko wani abu na alheri, to magana ta gaskiya ko ya sa wayarsa a aljihun wando ko kuma ma ya bata a gida, shi ya fi alheri, saboda suna bitin ɗin mayan ɗin mutane, baka san yadda za su yi su ɗauke maka ba, sai dai ka ga kamar mafarki an ɗauke maka.
Ita ma wata budurwa da ta haɗu da masu kwacen wayar, su ma sun nuna mata irin nasu dabarun yayin da suka karɓe mata wayar sama da ₦100,000 a hannunta a sabon titin Fanshekara.
Kawai na taho daga makaranta zan je Ring Road, sai na sauka a sabon titi, sai ga wani mutumi ya zo wajena. Dama da waya a hannuna, sai ce min wai to ki dinga yawan rufe kanki saboda ke alamu sun nuna kina yawan barin kanki a buɗe. Sai na ce mai to shi kenan, na gode. Dan ni ban ma kawo komai ba, zan irin dai kamar abubuwan da suka shafi rayuwata yana ta faɗa min. Sai ce min ya in zo wai junction ɗin can na sabon titi, wai in zo in karanta mai kulhuwar lawu kafa bakwai in tofa, ya bani duwatsu guda uku, nan ɗaya nan ɗaya nan ɗaya. Sai na ce mai to saboda ni ban kawo komai ba, na ga ya san Allah kuma na san duk abin da ya min wallahi sai Allah ya saka min tunda ba abin da sai cewa zan da mai da azurfa a hannuna. Dama cewa wai in ciro takardun jakata da kuɗi na. Sai na ce mai ni ba ni da kuɗi, wai ya ce dama Allah ya za su tafi ita da ko na mota wallahi wallahi ba zan samu ba. Gaskiya babba ce wallahi wayata 100,000 da yan kai da karama ce, ya za a yi kuka, sun tafi da ita bawan Allah.
To kasancewar masu kwacen wayoyin yanzu haka al'amarin su ƙara gaba yake, hakan ya sa muka tuntuɓi kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano SP Abdullahi Haruna Kiyawa, musamman ma kan irin wannan al'amari na kwacen waya.
Idan muka kama irin waɗannan wanda suke fashin wayoyin mutane, wasu lokutan ta kai ga su kisa, su ji wa mutane rauni ko kuma su yi fashin su tafi. Mukan faɗaɗa bincike tun daga kayan mayen da suke amfani da shi kafin su fito wannan ta'addanci, sannan kuma idan sun yi fashin waɗannan kayayyaki ya suke da su.
To da fatan masu irin wannan ɗabi'a ta kwacen waya za a kiyaye don gujewa faɗawa komar hukuma. Hassan Mamuda Ya'u, Baba Suda.
To sai dai mu ci Allah ya kyauta ya kuma kawo mana ƙarshen masu irin wannan halin. Yanzu kuma sai jakadiya Nafisa Ahmad ɗauke da fannin nan namu na kimiyyar duniyar bil'adama.
A makon da ya gabata, mun tsaya ne a inda muke bayanin igiyar ruwa tare da masaniyar ƙasa da yanayi Umma Ma'amun Bello, malama a Jami'ar Yusuf Maitama Sule. A wannan mako za mu ɗora don jin ko menene fadama.
Abin da ake nufi da fadama shine waje mai yawan dausayi, mai yawan ruwa, wanda kuma a geography muna kiran irin wannan waje valley water ko kuma flood plain ko kuma lowland. Wato guri ne wanda yake maƙwabtaka da gaɓar koguna.
Ko kuma gaɓar kogin ita kanta, wanda ko da yaushe za ka ga cewa gurin yana jiƙe saboda maƙwabtaka da shi wannan ruwa na kogi wanda yake kwaranya. Kuma irin ƙasar da ake samu a fadama tana ɗauke da abubuwa sinadarai waɗanda suke taimakawa kayan amfanin gona wajen fitowarsu. Kuma ana amfani da fadama musamman domin noman hatsi kamar su shinkafa, alkama da makamantansu. Saboda za mu ga ƙasar gurin tana samar da albarkar noma saboda wannan dausayi da ke da shi da kuma abubuwa waɗanda suke inganta fitowar shuka da haɓakarta har ta fidda 'ya'ya. Wannan shine fadama.
To sai wani makon idan Allah ya kai mu, za mu ji ko me yake jawowa ruwa yake janyewa idan mutane suka yi yawa a guri. Nafisa Ahmad, Baba Suda.
An gaida Nafisa. Sai kuma Buhari Isa ɗauke da fannin nan namu na yankan ƙauna daga shafukanmu na sada zumunta.
A wannan makon fannin yankan ƙauna ya zanta da wata matashiya da ta bayyana yadda ta shiga tashin hankali lokacin da ƙawarta ta ƙwace mata saurayi.
Na yarda da shi 100% da shi da ƙawata. Duk da dai muna samun issues da shi haka akan mata, amma ina ganin cewa ba zai taɓa yaudara ta ba akan ƙawata, ba zai taɓa kula ƙawata ba. Haka kawai sai ya juya min baya, ya daina ɗaga wayata, ko na kira shi ba zai ɗaga ba. Ya saba in ya zo Kano yana zuwa gidanmu. Ranan kawai sai aka kira ni aka ce min ai ƙawata soyayya suke yi da shi saurayin nawa, har tana zuwa gurin shi idan ya zo Kano suna haɗuwa, ni ban sani ba. So da abin ya faru dai ni ban nuna mata ba, shi ma ban nuna mishi ba, sai na bar abin a raina. To wannan abin da ta gani sai ta ga na daina shiga harkar ta, ko ta tsargu ne ko wani abu, sai ta fara takala ta faɗa. Duk inda ta zauna sai ta dinga cewa na ce ta mun ƙwacen saurayi, ta mun ƙwacen saurayi. Ni kuma gaskiya ban taɓa maganar da kowa ba sai ƙawata guda ɗaya wacce ita ta gaya mun cewa ai suna haɗuwa da shi. Baka ga ƙazafin da suka yi min ba, sun min ƙazafi yanda ba kwa tunani, har shaye-shaye nake. Mahaifiyata ta yarda da ni 100%, ta tambaye ni abin da aka faɗa gaskiya ne, na ce mata ba gaskiya ba ne ba, sharri suka yi min. A lokacin ranta ya ɓaci da ni, ta dinga fushi da ni, duk da na san har zuciyarta bata yarda na yi ɗin ba, amma a matsayinta na mahaifiya ta nuna min ɓacin ranta da fushinta. Gaskiya na sha wahala saboda ban taɓa son namiji irin shi ba.
Sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu za a sake jin mu da wani matashi ko matashiyar a fannin namu na yankan ƙauna. Buhari Isa, Baba Suda.
Domin jin cikakken labarin yadda abin ya kasance, sai ku je YouTube channel ɗinmu da Life M Kano. Da haka ne kuma shirin Baba Suda na wannan rana ya kammala. A madadin dukkan abokan aiki da suka tallafa shirin ya zo gare ku, musamman 'yan biyar sarakan zazu. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne mai sanya mini idanu. Muzammil Ibrahim ya kasai jagoran shirin. Nafisa Ahmad ta sada ni da ku kuma ta tace. Ni Zainab Aminu Bakori nake cewa ya Allah ka ci gaba da inganta rayuwarmu, ka ci gaba da haɗa mu da abokan zama nagari, ka sa mu gama da duniya lafiya. Amin.